My fellow Jigawa citizens, today we are assembled here to celebrate our birthday.
Lokaci kenan rai da lafiya mai daɗi, shekarun ka biyar lamuran ka na daɗa faɗi. Rumbun zuma ko idan ya zo mamaki yake shigawa, kama take da Turai yanayin da kai mayarwa.
An haifi Sule Lamido a ranar 30 ga watan Agustan shekarar 1948 a ƙauyen Bamaina na ƙaramar hukumar Birnin Kudu a jihar Jigawa. Sule Lamido ya yi karatun boko, ya kuma shiga harkokin siyasa, wanda shine fagen da ya fi ƙwarewa a kai, farawa da zama memba a jam'iyyar PRP a jamhuriya ta biyu, ya zama sakataren jam'iyyar SDP na ƙasa a jamhuriya ta uku. A lokacin mulkin Janar Sani Abacha aka sanar da komawa tsarin demokuraɗiyya, yayin da Sule Lamido ya zama memba a jam'iyyar SPP, ya kuma sake zama sakatare na ƙasa a jam'iyyar MP. Sule Lamido ya zama memba a jam'iyyar PDP, ya kuma yi takarar gwamna a jihar Jigawa a shekarar 1999 a jamhuriya ta huɗu, sai dai bai yi nasara ba a wancan lokaci. A lokacin mulkin shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya naɗa Sule Lamido a matsayin ministan harkokin ƙasashen waje a watan Yulin shekarar 1999, wanda hakan ya kawo rashin jituwa tsakaninsa da mai gidansa Abubakar Rimi, kuma ya nemi kujerar yiwa Obasanjo mataimaki bai samu ba. Daga bisani ya koma neman kujerar ministan harkokin ƙasashen wajen. A watan Maris na shekarar 2003, Sule Lamido ya yi martani ga zargin da gwamnan jihar Jigawa na wancan lokaci Alhaji Ibrahim Saminu Turaki da ya yi cewa gwamnatin tarayya ta wofantar da jihar, yana mai kira ga gwamnan da ya ba da ba'asi kan yadda ya kashe kuɗaɗen da gwamnatin tarayya ta bashi a matsayinsa na gwamnan jihar a lokacin.
Kai yadda duk kake so makiyanka na ta haushi, giwa da takama ta ƙyale kare da haushi. Abi ka sannu zafi raɗaɗi yana ga gaushe, tarko suke yi ma gwarzo kana ta tsallake shi. Sara da sassaƙa gamji baya kasa tashi, abin da ba su sani ba tunuka da dai a shirye.
A watan Mayun shekarar 2003, bayan PDP ta sake yin rashin nasara a jihar Jigawa, Lamido ya yi ikirarin cewa zaɓukan na cike da maguɗi da ya fifita jam'iyyar ANPP. A watan Agustan 2006 an rawaito cewa shugabancin jam'iyyar PDP na Arewa maso yammacin Najeriya ya soke takarar Alhaji Sule Lamido na shekarar 2007. Lamido ya sake yin takara tare da yin nasara a zaɓen watan Afrilun 2007, wanda kafin hakan gwamna a lokacin Ibrahim Saminu Turaki ya koma jam'iyyar PDP watanni kaɗan kafin zaɓe. Sule Lamido ya shiga ofishi a matsayinsa na gwamnan jihar a ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2007, wanda ya ba shi dama ya sake zama gwamna a karo na biyu a zaɓen shekarar 2011.
Da rana kana aiki, da yammaci aiki, a kora maza zaki, ka ba su mamaki, ka fito ana shauki, zuma gandun zaki, ka wuce muje wanki, ka kora hankaki, Lamido hamshaki, suna ka zama gamzaki.
A watan Yunin 2007, Lamido ya zargi wasu bankuna wajen taimakawa gwamnatin jihar wajen rufe wasu kadarori mallakin jihar, ya kuma yi kira da a samar da tsauraran matakai. A Yulin shekarar 2007 ne ya sanar da shirin kashe tsabar kuɗi naira biliyan 2 a fannin ilimi wajen sabunta gine-ginen wasu makarantu tare da samar da kayan aikin koyo da koyarwa. Ya kuma ware miliyan 450 domin baiwa malaman ƙananan makarantun sakandare horo na musamman kan wasu darussa da aka keɓance. Wannan shine aikinsa na farko bayan shigarsa ofishi.
Muna so mu sa harsashin dimokuraɗiyya a Jigawa da Najeriya gaba ɗaya. Kuma wannan san da ke saka shine akan a ga cewa duk abin da za a yi, a yi mutane don rayuwarsu, don zaman lafiyarsu, don arzikinsu, don yin.
Sule Lamido ya yi ayyuka da dama, ciki akwai samar da tituna a karkara da birane, farfaɗo da ilimin Fulani makiyaya, shirin haihuwa lafiya, samar da fitilun kan titi a duka ƙananan hukumomin da ke jihar, samar da filin sauka da tashin jiragen sama, gina gidajen ciyamomi a kowace ƙaramar hukuma da ke jihar Jigawa, nemo jami'ar tarayya tare da samar da jami'ar jiha, asibitin Rashid Shekoni, gina babbar sakatariyar jiha da sauran ayyukan da lokaci ba zai ba mu damar kawo su ba. Lamido yana da mata ɗaya da ake kira da Amina da 'ya'ya 11.
We are assembled here to celebrate our birthday, being 23 years old. It has been a very, very difficult journey, full of difficulties, full of challenges, but with prayers, Commitment, resolve, and discipline, we're able to overcome most of those problems. And we are here today at 23.
Wannan shine takaitaccen tarihin Dr. Sule Lamido CON, tsohon gwamnan jihar.